Abin da ya kawo mu nan Kano shine an tattara duka injiniyoyi da masana na ɓangaren ayyuka, wato engineers, quantity surveyors da sauran professionals, domin a koya musu yadda ake yin ƙididdiga ta cire aiki, wato yadda ake bill of quantity na project. Wannan dalilin da ya sa kuma yadda ake yawan samun delay, yadda injiniya da ke ministry su nasu, wanda in aka zo sai KTNDB sun sake bi saboda bambance-bambancen da ake gani. Kana kuma su kansu SPIME, wato duk ma'aikatan da aka sa don su riƙa checking wannan abubuwa. To shi yasa aka haɗa duk injiniyoyin da ke jihar Katsina domin a samu tsari ɗaya na yadda za a riƙa yin bill of quantity na yin ayyuka. Sai kuma bayan yin bill of quantity na shi kan shi, yadda za a riƙa tafiyar da ayyukan, supervision ɗin ayyukan. Abinda dai duka ke akwai shine a tabbatar da cewa hakkin mutane an kare, hakkin jama'a da ke Katsina, kuɗin su an kashe su inda ya dace, domin a making a dan samu abin da aka yi saving ko aka rage daga wannan ayyukan da suke, a ƙara yi ma al'umma Katsina wasu ayyukan da su. To shine dalilin da yasa aka yi wannan taro. Kuma alhamdulillah, duka wanda ke nan, da mutanen BPP da mutanen SPIME da mutanen KTDMB da Local Government Inspectorate da duk dai ma'aikatan da ke kula da kwamishina na ayyuka da duk sauran ma'aikatu masu yin ayyuka na gwamnati, wato na yin projects, yau sun haɗu kuma da su aka wannan taro na training. An yi kwana 2 kenan, kuma za a ci gaba da wannan training din insha Allah. Akwai hukuma da ake kira ABCONS ta Jami'a Ahmadu Bello University, su aka haɗa ƙarfin gwiwa da su suka haɗa wannan taro. Kuma wannan shine na farko, kuma insha Allah za a yi shi, za a riƙa yin wannan taron daga lokaci zuwa lokaci. Bayan an yi wannan, za su ba da rahoto, za a ga impact ɗin da wannan abin ya yi zuwa wani lokaci. Kana za a sake haɗuwa, sai an har zuwa da lokacin za a tabbatar cewa kowa ya tabbatar cewa aikin da kowane sashi na ayyuka da ke akwai a jihar Katsina an yi, ya zama cewa kusan iri ɗaya aiki, babu bambance-bambance. Shine muhimmin wannan taro. Kuma in Allah ya da, tun daga bayanan da muka samu a yanzu daga su participant da kuma sauran jami'an gwamnati suka zo, ko yanzu an fara samun nasarar wannan taron da muka zo insha Allah. Kuma halartar, babban saƙon da muka mun faɗa musu shine abin da suka koya shi za su je a wuraren ayyukansu su tabbatar da cewa shi suka yi. Kuma sauran na ƙasa da su da waɗanda ba su samu zuwa ba wannan taron, to su su yi amfani da wannan ilimi da suka koya domin su koya ma na ƙasa da su, domin duk aikin nan abu ɗaya ake ma dai jihar Katsina muke ma aiki. Kuma duk gyaran da muke so shine gyara wanda zai sa duk wanda zai shigo Katsina, yadda ake ta, kamar yadda wani daga cikin yaran su participants suke cewa, kusan kashi 80 na budget ɗin Katsina akan project ake shi. Shi yasa wannan muhimmancin wannan taron shine abinda government ke kashewa akan ayyukan da ake ta yi ko ina a ƙasar nan, a cikin jihar Katsina, wanda kusan kowa na ganin zai wahala a yi wata ɗaya baka ga ana cewa yau za a ƙaddamar da wani aikin ba. To don a ƙara haɓaka wannan ayyukan da ake, shi yasa muka yi wannan taron. Kuma insha Allahu abin da muke tsammani gare su shine wannan abin zai canza tunaninsu, zai kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa na yin abin da ke daidai a wurin ayyukansu. Ai ko yadda speed yadda ake ayyukan, za ka diba da kafin a yi aiki za a daɗe ana magana ma za a yi shi. Kafin a shirya ma bill of quantity za a yi aikin yana ɗaukar lokaci. In fara wani aikin, za ka ga aiki yana iya shekaru ma ana yi. Amma za ka ga aiki nawa yanzu aka ƙaddamas cikin shekara 3 nan gwamnatin, daga May 2023 zuwa yanzu, ayyuka nawa aka gama? Shi zai gwada maka cewa wannan sauye-sauyen suna biyan buƙata. Idan da ba a ganin komi a ƙasa, to canje-canjen da ake kenan ba su da wani tasiri kenan. To insha Allah Kuma wannan abun ba rana ɗaya bane, canji na rana guda, a'a, wannan training ɗin kowane sector za a ci gaba da yin shi har lokacin da za ka kusan kowa ya gane tsarin nan da ake ciki na yin daidai, na ƙoƙarin kowa ya kamanta abin da ke daidai a duk inda yake aiki.